أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa mata da muka haɗu a farfajiyar wannan gida a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna, gaisuwa wadda saƙon ta yake aminci da ƙauna a ƙarƙashin inuwar addinin Musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya jama'a, gaisuwar 'yan aljanna yadda muka amsa a nan, Allah ya sa mu amsa a aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lallai biki ya yi biki ko? Masha Allah. Yadda muka na Allah mai da kowa gidan shi lafiya, Allah ya haɗa mu kamar haka aljanna maɗaukakiya. Wannan buki da muka haɗu domin sa, Allah sarki ya sanya albarka a cikinsa. Allah ya azurta su da duk wani alkhairi da ake kwaɗayi a gidan aure, ya kare su daga dukkanin wani abin ƙi da ake neman tsari da shi a cikin zamantakewar aure, ya azurta su da zuriya ba. Lokaci ya riga da ya ja. Na iso nan gurin ina jin tun 4 da mintuna haka na zo, babu kowa wanda ya zo, kuma ni ma ina da wani bikin, akwai ƙanwata, da haka sai na fara can sannan na dawo nan. Da zan faɗa a taƙaice yake, ba wani abu ne ba mai faɗi. Dama gidan biki shi gidan biki kawai, sai dai amfani da damar ya zamanto an haɗu, kada haɗuwar ta zamanto ta hira kaɗai, ya zamanto an samu wani guziri na koyaya yake, saboda har kullum tunatarwa tana zamantowa tana amfanar muminai kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma ya zamanto wani abu da amarya za ta dinga tunawa da shi a matsayin wannan tafiya ta alkhairi, wannan mataki na ibada da ta shiga cikin shi, ma'ana da muke fatan Allah ya sa cikin ci ya kuma ba ta dama jajircewa da kasancewa cikin nagartattun mata da za su samu kyakkyawan sakamakon rayuwarsu ta aure duniya da lahira. A cikin tunatar nassi ne na Alƙur'ani da kuma sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine hasken mu, shine jagoran mu a rayuwa, kuma da shine Manzo sallallahu alaihi wasallama yi wafati ya bar mu a kansa. Duk wani abu da za mu riƙa a matsayin hanyar neman shiriya da buɗe rayuwa, koma bayan waɗannan hanyoyi guda biyu ne. Kuma Alƙur'ani da sunna cike suke da gaya mana hanyoyi da dabaru da hukunce-hukunce da umarni wanda za mu bi rayuwarmu ta zamanto ta inganta, ta zamanto rayuwar da za a yi farin ciki a ciki da kuma samun kyakkyawan sakamako. Da haka zan ɗauki aya guda ɗaya a cikin Alƙur'ani, in ɗauki hadisi guda ɗaya a cikin sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, in yi mana matashiyar zaman da shi, la'alla da fatan Allah ya sa mana albarka a cikinsu. Ayar da zan ɗauka ita ce Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله." Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza masu tsayawa ne akan lamuran mata, maza jagorori ne akan mata, maza masu shigewa ne a game da mata, maza masu jibintar lamarin mata ne. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita sashin su akan sashi da shi. Ganin damar Maɗaukakin Sarki ne ya sanya wannan kaso nasa abin da yake cike da hikimarsa da ganin damarsa, sai ya fifita maza akan mata. Wa bima anfaqu min amwalihim, Allah saboda kuma abin da suke ciyarwa na dukiyarsu ga su waɗannan mataye din. Namiji zai auri mace, zai nemi mahallin da zai ajiye ta, zai ci da ita, zai sha da ita, zai tufatar da ita, zai tsaya a rayuwarta, kai har ma da al'amura na daɗi rayuwa namiji zai tsaya a kai game da sha'anin mace. Shi wannan hidimar, wanda ya wannan ya cancanci jagora, ba wanda ake yi mawa kuma ya zamanto shi ne zai yi jagoran ba. Da haka kamar wannan Allah cikin Sarki ya gaya mana cikin dalilan da suke sanya cewa maza su zamanto jagorori ne akan mata. Sai mu mata kenan da wata sifa wadda take idan fa mace ta kasance akan wannan sifa ɗin, to shi ke mata fatan cewa wannan barka barka.
Ta zo a rakiya ta ya ala koro fas nagartattun kai ce mai sifofinsu? Sai madaukakin sarki ya ce ya qanitatu, masu kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, masu yin da'a ga Allah madaukakin sarki. To daga wannan gaba sai mu soma. Ashe duk mace idan tana so ta zamanto mace ƙwarai, mace nagartacciya, shine ta zamanto mai da'a ga umarnin Allah madaukakin sarki, mai da'a ga abin da ce wannan addini ne, abin da Allah ya ce a yi a yi, abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi a yi, abin da Allah ya ce a bari a bari, abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce a bari a bari. Wannan ita ce sifa ta nagartattun bayan Allah. Ya ambaci wannan sifa ga mace ta ƙwarai. Da haka in kina so ki zamanto mace ta cikin rayuwarki, to ya zamanto ki kasance qanita, mai da'a ga Allah madaukakin sarki, mai bin umarnin Allah madaukakin sarki sau da kafa. Sai Allah ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Masu kiyaye sirri ne, masu kiyaye abin da ya ɓoyi ne cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye da shi akan abin da ya shafi zamantakewar su ta aure. Ashe riƙon sirri sifa ce ta macen ƙwarai. Riƙe sirri idan aure daga cikin dalilan da zai sa ki samu kambun nagarta a matsayin ki na mace. Ce riƙe sirri ana magana ne akan abubuwa kamar kai koman cikin gidan ki, daɗin cikin gidanki, akasin cikin gidanki ba komai ba ne ba abin fallasawa. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan da yake kubce ma daga cikin yaran mata a yanzu. Riƙe sirrin gidan aure yayi abu kaɗan in faru, Allah Allah take yi ta haɗu da ƙawarta, Allah take ta ɗauki waya ta chat, Allah ta ce komi abin ba da ta kawo ba da a rufe, amma kin ɗauka ki da labari a can harkokin nan ta faru, kin sa WhatsApp group, kin ɗauka kin tura wa bloggers, kin ɗauka kin yi kaza, kin ɗauka kin yi kaza. Rayuwar ce a faranti. Wannan baya cikin siffofin mace ta ƙwarai. Ƙwarai kullum kariya take ba ma wa rayuwar gidanta da sirranta ta. Mace ƙwarai, al'amarin sirri ba wai kawai an ce a kiyaye sirrin gidan aure ana nufin a matsala ba, har yin alkhairi Allah ma na sirranta abubuwan da suke haifarwa da ɗan adam matsaci rayuwa samu duk wani abu da ke na mutunta ta ke komai naki a fallake mutane da zuka da ƙashi shi kuma yana kai komo abu shi hassada, kyashi, akwai wani abu sunan shi kambun baka. Dukka wannan yana nan a zukatan mutane. Akwai kiyayya da irin waɗannan abubuwan da za ki zamanto kina aikatawa, sai ya zamanto yau da gobe ke da kanki kina gina ma wa kanki matsala. Domin wata ba za ta juri ta ganin kina ci gaba, wata ba za ta juri kullum ta dinga ganin mijinki yana lallaba ki ba, wata ba za ta juri kullum ta dinga ganin alkhairi yana samun ki ba. To sai ki ga kyashi ya shiga ciki, kiyayya ta shiga ciki, hassada ta motsa, kulle kulle da makirci ya motsa. Ashe tun farko inda kin riƙe sirrin ki kin alkinta shi, za a kai ga haka? Ba za a kai ga haka ba. Don haka abin da nake so in ja hankalin mata akan shi shine riƙe sirrin gidan aure al'amari ne mai matuƙar muhimmanci. Kuma mun ce riƙe sirri ba nufin shi ke gum kamar an sa zare da allura rufe bakin ki ba, da daɗi da rashin daɗi ba za ki samu abokin magana ba. A'a, sai dai mace mai hankali tana da wa za ta yi magana. Mace mai hankali tana sanin menene ya kai in yi magana a kansa. Mace mai hankali tana sanin me manufar da ta sa zan yi magana. Mace mai hankali tana sanin wani abu ne ma ya kai ɗaki da zan kai in yi magana da shi akan wani. Dukkan wannan yana cin abin da zai nuna hankalinki da nutsuwarki. Ba komai ne ake magana a kansa ba, ba komai ake ba da labari ba, kuma an tashi ba da labarin ba kowa ake ba labari ba. Na'am, ana neman shawara. Ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, wa shawirhum fil amr, kai shawara da sahabbanka idan wani al'amari ya taso.
Ashe kenan ana yin shawara, kuma ana yin shawara akan lamarin gidan aure. Manzo Allah ya yi tambaya a tsakankanin sahabbansa, ya nemi shawarar su lokacin da abin faru ya faru na kiran kazafi da aka yi mawaɗi sana na Aisha radiyallahu anha, ya ce ya kake gani wani game da wanci? Ashe ana yin shawara, amma ba da kowa ba. Da hakan mace mai dabara tana son iyakokin abokan maganarta, iyakokin abubuwan da za ta fitar, yaushe ne ya kamata in faɗa, wani abu ne ya kamata in haɗiye shi bai kai ga sai na tattauna ba, da sauran abubuwa irin wannan, domin da wani za ta gane gejinta. Bangare na sirri na biyu, hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, abin da ya shafi mu'amala ta auratayya. Wannan kam shari'a ta kausasa lafazi a kansa. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin hadisi ingantacce, yana cikin mafi sharrin mutane a ranar gobe kiyama namiji wanda yake zai keɓance da iyalinsa, mu'amala ta auratayya ta gifta, amma ya fito ya zo yana ba da labari. Yace wannan yana cikin mafi sharrin mutane ranar gobe kiyama. Kai ko ba a ce maka komai ba, manzo Allah ya ce mafi sharri, kai ka san abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne ba. Sannan ɓangaren mace ita ma aka ce haka. Ashe kenan wannan mummunar ɗabi'ar da take yawo a tsakankanin mata ta ba da labarin abin da ya shafi mu'amala ta auratayya, haramci ne ake aikatawa, laifi ne mai girman gaske. Allah da manzansa ba sa so. Don haka in kin yi riko da haka, ba za ki samu abin da yake na nagarta ya shiga rayuwarki ba, ba za ki samu kariyar da Allah Maɗaukakin sarki yake ba wa bayansa waɗanda suke masu ɗa'a, masu kiyaye dokokinsa ba. Da haka ki zamanto mai kare sirrin gidan aurenki ta kowace fuska. Wannan yana daga cikin abubuwa da za su tabbatar miki da nagarta, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin wannan aya: "Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza." Shine hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa sahabbai sun tambaye shi: "Ya Rasulullahi, wace mace ce ko wace irin kowane irin mata ne alkhairi?" Kowa ta buɗe kunnen ta ji. Manzo sallallahu alaihi wasallam aka tambaya, wacce ce daga cikin mata ta fi kowace mace alkhairi, ma'ana macen aure? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce wadda idan mijinta ya galle ta za ta sanya shi farin ciki. Tasurruhu idza nazara ilaiha, za ta sanya shi farin ciki lokacin da ya kalle ta. Sai malamai suka ce, ta yaya mace za ta sanya mijinta farin ciki in ya kalle ta? Da kyawawan ɗabi'unta da take a kai. Domin duk mutumin da ya siffanta da munanan ɗabi'u, ka kalle shi kana jin daɗi a ranka? Ina jin in akwai wata da kika sani cewa mai mummunar ɗabi'a, mai tsugulidi, mai gulma, mai kaza, da ta shigo gidanki ba da ta yi sallama za ki ji dukkin me dukkin takura, Allah Allah kike ma ta tashi ta tafi dai sai ki, saboda ba kya so ma ta samu wurin wani ta miƙe kafa. To ashe in an kalli mutum an yi farin ciki da shi, ɗabi'unsa su ne adireshin da suka sa aka yi shi wannan farin ciki. Da haka tasurruhu idza nazara ilaiha, ta kasance mai kyakkyawar ɗabi'a, mai kyakkyawan mu'amala, ta kasance mai kyawawan hali, wadda ta siffanta da duk wata sifa ta ƙwarai a gurin zamantakewa da mu'amala tsakaninta da miji. Mai gaskiya ce, mai riƙon amana ce, mai biyayya ce, mai ladabi ce, mai farantawa a miji ce, mai taimakon miji ce, mai girmama miji ce, mai kiyaye mutuncinsa, mai kaza, mai kaza, abin da yake kyawawan ɗabi'u. Sannan kuma ta kasance mace ce wadda take yanayin da in ka kalle ta za ta sanya ka farin ciki ɗin nan, shine a kyakkyawan yanayi. Ashe bayan ɗabi'u sai ya kasance in an kalle ta tana cikin yanayi na tsafta, tana cikin yanayi na ado, tana cikin yanayi na kwalliya, mahallinta tsaf. In an kalle ta ba za a ji farin ciki ba? Za a ji farin ciki, saboda duk ɗan adam yana son kallon abu da zai faranta masa rai wanda yake ya siffanta da kyau. Da haka ashe da kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan yanayi da miji zai samu a gurin mace shine za ta cika wannan tasurruhu idza nazara ilaiha, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce tuti'u zawjaha, tana mai da'a ga mijinta. Idan mijinta ya ce ta yi, za ta yi. Idan ya ce ta bari, za ta hannu akan abin da mijinta ya hane ta a kansa. Wanda wannan da'a din tana daga cikin gaba gaba a cikin haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya rataya ma wa mace a kanta na mijinta. Da'a ga miji wajibi ne cikin abin da yake bai saba ma wa Allah Maɗaukakin sarki ba, cikin abin da yake bai saba ma wa sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba.
Nauyin da'ar miji akan mace, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da zan yi mawa wani umarni da yi ma wani sujjada, ya ce da na yi ma wa mace umarni da ta yi wa mijinta sujjada saboda girman hakkin shi da yake kanta. Ina jin kowa ya san mecece sujjada, kowa ya san girman wannan ibada da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaita kansa da ita shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani a ciki ba. Amma don mu fahimci misalin, don mu fahimci girman lamarin, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana inda fa za a ce wani ya ma wani sujjada, to da mace za a ce ta yi mijinta sujjada saboda girman hakkin da yake kanta. Don haka da'a ga miji ba ƙaramin al'amari ba ne ba, kuma yana cikin abin da ya mana kamfa a cikin rayuwar mu ta yanzu, wanda kullum ni ina faɗa wannan ce ta sa yanzu zamantakewar aure za ka ga ta sha bamban fintinkau da irin zamantakewar auren da take a shekarun baya, saboda yadda iyayenmu da kakanninmu suka yi biyayyar zuwa ga yadda ake mutunta shi, duk abu da yake da alaƙa da shi darajta shi ake yi, abu ne ta musamman ake mishi. Ko butar mai gida in kika shiga ba kya ganin ta tana cikin sauran butocin cikin gida, ana da ita. Tabarman mai gida daban take, duk ana komai ana mashi namiji ana mutunta shi. Auren da kika yi yanzu ita ma ita suke yi, su ma mata ne a gurin mazajen su, amma suna ba su wannan girman da wannan darajar, sai Allah ya sanya suka mutuntawa a gurin mazajen sama da yanzu. Da haka sai mun koma zuwa ga irin kyawawan ɗabi'un wanda tsuruto su aka yi daga addinin musulunci, ɗaukakin sarki, umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam da koyarwarsa, nan ne za mu samu abin da yake ya dace a ce mu samu. Da haka, na'am, na'am, haka sosai sosai. To insha Allah ta'ala, Allah ya saka da alkhairi. Bawo ta ce abin da yake faruwa in aka yi kwatancen rayuwar daɗin da yanzu, rayuwar yanzu ga ilimi ya yawaita baja-baja, islamiyu ko ina, mata alhamdulillah ana kamantawa zuwa islamiyya a saurari karatu a yi kaza cikin sauƙi. Yanzu muke samun ilimi, wayoyinmu na hannu sun isar mana. Yanzu za ki kunna wa'azi, yanzu kaza, yanzu da kin jawo aya an san ta, ko ba a haddace ba za a ji fassarar, an taɓa ji. Amma me mana kamfa yanzu? Aiki. Wanda da wannan ne magabatanmu suka fi mu. Su idan sun ji ɗan kaɗan ɗin da Allah ya sanar da su, ƙoƙari suke su sa shi a aiki. Mu kuma gashi muna ta tara karatun, muna ta tara kwalaye, muna ta da'awar wayewa, kullum muna cewa an waye, an ci gaba, amma kuma aiki ya zamanto mana ne abu mai wahala. To kuma duk sun da ya zamanto ilimi kawai yana samuwa babu aiki, ba albarka a cikinsa. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'i na ƙwarai da yake yi kullum yana yin addu'a cewa ne Allah madaukakin sarki ya ba mu ilimi wanda yake mai amfani. Mai amfanin ilimi? Aiki da shi. Da haka da'a ga miji da mutunta abin da ya shafi zamantakewa ta aure, wallahi abu ne mai girman gaske da yake zamantowa yanzu mun rasa shi, kuma ya sa rayuwar auren mu muka kasa samun nutsuwa da amincin da ake fata a samu. Da haka cikin maganar manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa tuti'uhu idza amaraha, mace za ta yi wa mijin da'a idan yayi mata umarni, matuƙar ba abin da yake sabon Allah ba ne ba, domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga abin halitta cikin sabo ne ga Allah madaukakin sarki. Sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa tahfazu nafsiha wa malihi idza ghaba anha. Mace ta ƙwarai, nagartacciyar mace, mace wadda take tattare da alkhairi, tana kare mutunci, tana kare alfarma, tana riƙe amanar karan kanta da dukiyar mijinta idan ya zamanto baya a tare da ita. Ma'ana ba za ta ci amanarsa ba idan ya ba da baya, ba za ta ha'ince shi a karan kanta ba, ba za ta kulla alaƙoƙi da wasu maza wanda ba muharramanta ba cikin abin da yake ita ta san cewa mijinta ba zai ji daɗi ba in ya gani ko in ya ji. Ba za ta keta iyakoki da alfarmar aurenta ba, ba za ta keta iyakoki da alfarmar addini da hukuncin Allah da ya gindaya mata na cewa ta tsare kanta sai ga mijinta kaɗai ba. Wannan ita ce mace ta gari wadda take kiyaye kanta. Mijinta ko yana nan ko baya nan, ta ɗauka cewa kanta ɗin nan amana ce a hannunta. Za ta kare mutuncin kanta, za ta kare alfarmar kanta a duk inda ta samu kanta, ko da idon miji ko babu idonsa.
Ko da idon sani ko ba idon sani, ko a gaban mutane ko ita kaɗai a cikin ɗaki, mace ce mai kiyaye amanar aure. Sannan kuma mace ce mai kiyaye dukiyar miji. Ba za ta yi mishi almubazzaranci ba, ba za ta yi mai ha'inci ba, ba za ta ɗauka ba tare da izininsa ba, ba za ta zamanto mai ƙara mishi nauye-nauyen abubuwan da ta san cewa a rayuwa wannan abun ba wajibinsa ba ne, ba abun da yake cikin daruriyat ɗin rayuwa ba ne ba, amma ta ɗora mishi. Za ta zamanto mai ɗaukan dukiyarsa da ya bar mata amana a cikin gida, ya tafi ya bata ta yanda ta ga dama, ta yi abin da ta san idan da a gabansa ne ba za ta aikata ba, inda da yardarsa ne ba zai ba da dama a yi ba, amma sai ta yi saboda tana ganin bayan ta. Wannan baya cikin sifofin mace ta ƙwarai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mana waɗannan sifofi a cikin wannan hadisi wanda yake ingantacce. Ashe kenan idan muna magana akan nagartacciyar mace, to muna magana ne akan duk wani abu wanda Alƙur'ani ya wasafta mace da shi a matsayin nagarta, sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta wasafta mace da shi a matsayin nagarta, shi za mu koma mawa domin mace ta samu wannan kambe na nagarta. In muna so mu zama mata na ƙwarai, misalai na addini cike suke tun daga gidan manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa ragowar matan sahabbai na irin yadda suka rayu da mazajensu da hali na nagarta har suka yi lafiya, suka gama lafiya, kuma suka samu kyakkyawan sakamako. Bayan da za a yi da wasu abubuwa na zamani wanda muke ikirarin muna ganin cewa su ne wayewa, su ne ci gaba, su ne burgewa, su ne an fahimta, su ne na san yanci na, su ne kaza, mu ce wai da su rayuwar za ta yi mana daɗi. Duk wanda ya riko da wannan hanyar, ko da kin fara ganin tiryan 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 abin yana kai miki, akwai inda za ki kai al'amarin sai ya tike miki, sai ki kasa samun aminci, ki kasa samun kwanciyar hankali da kike nema ki samu a gidan aure, ki kasa samun nutsuwar da kike nema ki samu a cikin gidan aure. Ko kin tara abin da kike ganin zaki tara na duniya, sai Allah ya hana zuciyarki amintuwa da wannan abin saboda kin gwama ta da saba ma wa Allah madaukakin sarki. Da haka ashe nagarta, dukkanin nagarta, alkhairi, dukkanin alkhairi yana a cikin bin addini sau da kafa. Da haka da wannan nake mawa amarya wasici, kai duk wata mace da take wannan guri, cewa mu sani cewa rayuwarmu za ta daɗaɗa ne gwargwadon yadda muka bi addinin Allah sau da kafa. Rayuwarmu za mu samu farin ciki ne a ciki gwargwadon yadda muka ƙoƙarin kamanta dokokin addini a cikin rayuwarmu. Auratayyar mu za mu samu nutsuwa a cikin ta ne gwargwadon yadda muka bi umarnin Allah da manzansa yadda za mu zauna da mazajenmu. Bai yiwuwa mu zo mu ɗauko wasu abubuwa wanda ba sa yardar da Allah da manzansa ko mu ce wai za su yardar da mazajenmu da shi, kuma mu ma mu samu sakamakon da zai yardar da mu. Ba zai yiwu ba. Ana neman samun nutsuwa ne a rayuwa da abin da Allah ya yarda shi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi. Da wannan ne in ka samu, to sai rayuwar ta yi maka daɗi. Kuma wannan ba yana nufin ba za a jarabce ki ba. Dama rayuwa ga baki ɗayan ta yar jarrabawa ce, musamman rayuwar aure wadda take hanyar aljanna a gurin mace. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ambata cewa macen da ta zauna a gidan mijinta lafiya, ta sallaci salloli guda biyar, ta azumci azumin watan Ramadana, ta kare mutuncinta a matsayin ta mace, wa mijinta da'a, ranar gobe kiyama za a ce da ita shiga daga kofofin aljanna wadda kika zaba. Ba wai fa a ce kawai zo ki shiga aljanna ba, a sai kin zaba, kin darje ta wace ƙofa. To kai tun da kika ji wannan sakamakon yar, kin san akwai jan aiki, kin san ba abu ba ne ba da zai faru cikin sauƙi, kin san lallai wannan al'amarin akwai ka'idoji da dokoki da sai na cika. Kin cewa lallai jan aiki ne da yake buƙatar haƙuri, yake buƙatar juriya, yake buƙatar sadaukarwa, yake buƙatar kawaici. Wata rana ki ji al'amarin ya tike ya tike, ki ji kamar ba kya kai labari ba, amma ki jure, ki yi addu'a, sai ki ga an wuce kamar ba a yi ba. Ina cewa kullum iyayenmu nan da muka gansu a gidajensu shekara 30, 40, 50, ki ji ana wance bata taɓa yaji ba, wance ba a taɓa musu sulhun aure ba. Kar kuma ɗauka wai komai 100% yake tafiya. Wallahi akwai matsaloli, akwai damuwoyi, akwai ƙalubale. Wata ma in kika ji wani yanayin da ta rayu a ciki sai ki ta mamaki. Amma matsayinmu na 'ya'yansu da muka taso a gabansu, a matsayinmu na jikokinsu, wata matsalar ma kina gidan aka yi ta amma baki karanto ta ba, saboda ba amma gidan aure yi sirrin gidan aure, sai suka samu daraja da kima a gurin mazajensu. Sannan kuma muke kyautata musu zaton cewa da suka yi haƙuri ɗin nan akan neman yardar Allah maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki zai azurta su da kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Da haka yan uwa, mu yi haƙuri akan duk abin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mu a kansa a rayuwa. Mu jure gurin bin hanyar Allah maɗaukakin sarki, mu jure gurin yaƙar Soyan zuciya da ruɗin duniya da ƙawace-ƙawacen da yake cikinta. Mu jure gurin dagewa da kawar da shedan da shedan cikin al'amuran rayuwar mu baki ɗaya. Da wannan ne rayuwar mu za ta yi kyau, mu samu kyakkyawan sakamakon da za mu haɗu da Allah Maɗaukaki lafiya. Da waɗannan 'yan nasihohi, saboda yanayi na lokaci, nake mawa wannan amarya dukkanin fatan alkhairi. Ina miki da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake mawa sabbin ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikum ma bainakuma fi khair. Na alkhairi yadda muka nan, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu haka aljanna. Allah madaukakin sarki ya bar mu da soyayya da biyayya ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tashe mu al'ummar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.